Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Yana daga cikin amanoni masu girma da Allah subhanahu wataala ya ɗora akan malamai su gaya mutane gaskiya. Ba wai ana nufin malamai su faɗakar da talakawa, su gaya musu gaskiya, su yi musu gyara idan sun yi kuskure kaɗai ba, a'a, har da gayawa kansu gaskiya tare da faɗakar da junansu. A satin da ya gabata ya yi magana game da wasu malamai waɗanda suka angiza mutane wajen zaɓar Muslim Muslim kamar da suke ikirari. Sai dai abin da ya biyo baya a cikin gwamnatin kwata-kwata, inda abin ya daban, inda musulunci ya daban. Wanda kuma wannan shine abin da aka dinga tsoratar da mutane tun da farko. A wancan satin malam ya ci alwashin cewa idan ba su fito sun ga shugaban ƙasa gaskiya ba, zai ainihin fallasa sunayensu. To malam ya cika alkawari. A wannan satin malam ɗin ya tashi zai yi tankaɗa, zai rairaya, zai maganganu akan waɗancan malamai tare da bayani filla-filla game da mawuyacin halin da mutane ke ciki. Sai dai kash, malam ya samu cin sabula daga wajen wasu 'yan uwa daga ciki da waje, domin ya samu kiranye-kiranye daga gida Najeriya da ƙasashen waje, ana mai lallasa sa akan kada ya wannan zazzaga da ya ce zai yi. Sai dai malam ya ce ba a ɓoye gaskiya, amana ce, dole malam ya isar da wannan amana. Amma kuma har malam ya gama magana bai ambaci sunan wasu mutane ba, wanda hakan ya nuna cewa malam ya canja uslubi ne. Yayin da yake magana, malam ya yi tsokaci game da mawuyacin halin da al'umma suka tsinci kansu, ta yadda yunwa ke kashe mutane, ya maganganu masu tsada game da wannan batu, wanda ya kyauta a ce irin waɗancan malamai da suka zuga mutane suka je suka zaɓi Tinubu su fito su faɗakar da Tinubu, su kuma nuna kuskuren da ke ciki. Allah saka wa Malam Murtaza Asada, ya zama zakaran gwajin dafi daga cikin malaman da suka kira zuwa ga Muslim Muslim. Wataƙila duk wani wanda yake munanta Malam Murtala Asada zato zai dawo kyautata masa zato cewa mutum ne mai ikhlasi, duk abin da ya na kira a zo a yi Muslim Muslim an yaudari tunaninsa ne. Bayan ta bayyana a gare shi cewa wannan abu ba tafiyar Allah bace, tafiya ce kawai ta yaudara, tafiya ce ta jefa talaka cikin halin kakanikayi, ya fito yana caccakar su kamar yadda muka gabatar muku da maganganunsa a baya. To amma wasu daga cikin malamai waɗanda suka yi wancan kira har yanzu suna nan kan bakansu. Irin dai abin da ya faru cikin shekaru 8 a lokacin da aka zaɓi Buhari, ana ta cewa a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Akwai malaman da ke ci gaba da goyon bayan duk abin da Buhari, ba sa yarda a faɗi wani abu na kuskurensa. To gashi abu ya wuce shekaru 8, ga wata sabon gwamnatin ta taso. Shin haka za mu ci gaba da tafiya, duk kuskuren da aka gani a wannan gwamnatin za a yi shiru? Ga talakawa yunwa tana kashe su, musibu na yawaita. Ba shakka wannan ba abu ne da ya dace a shiru ba. Hakan ce ta sa malam yayi magana akan mambari a wannan satin. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da malam domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Wato masu, wato wanda aka zaɓe su, zaɓaɓɓun masu muƙami, 'yan siyasa da masu kuɗi, yunwa ya damu mutane, ku fito ku yi motsi. Wannan shine sunan taken huɗubar mu. Tana kama da huɗubar da muka yi wancan sati. A wancan sati na samu kira daga har wajen Najeriya da kuma cikin Najeriya, manya-manyan malamai da wasu dai 'yan uwa wadda muna karatu, wasu sun rubuto comment suna ba da haƙuri cewa da Allah kar a yi kan malamai kamar yadda muka ce za mu yi. Eh, mun ce ai da mu yi kansu ko? To ai gwanda a jijjiga su, jagorori ne na al'umma ai ko? Ba yadda za a yi a ce kana jagora na al'umma kuma a barka ba da a dinga taɓa ka ba kana ɗan gyaruwa. To ko ba komai, wannan ɗin ana ɗan kai musu martani, ana ɗan tattaɓa su ɗin dai sa wato makaho ya san ana ganinsa. Ka san makaho bai san ana ganinsa ba sai an zungure shi. Wa mu mun riga mun tabbata cewa wayannan malamai malamanmu ne, kuma iyayenmu ne, kuma magabatanmu ne, kuma ba yadda za a yi a ce sun yi kuskure face sai mun ga hanyar da za mu yi mu gyara musu wayannan kurakuran. Saboda duk lokacin da aka ce wane jagora ne na addinin musulunci, to fa dole sai ana masa wato jijjiga, ana ɗan gyara shi masa zama. Saboda mun samo kisa ne tun daga tarihi zamanin Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Abu Sumayya, ina Abu Sumayya? A zamanin Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu da kuma ko in ce zamanin Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar ya samu matsala da shi da wato ainihin Umar ɗan Khattab. In Abubakar ya zo zai zantar da wani abu, to sai wato Umar sai zo ya ci karo da shi, ya ce ban fahimta ba, fito ka yi bayani wa mutane. Kuma baya masa a keɓance, a bayyanan mutane yake zuwa ya tunƙari Abubakar Sai ya jijjiga shi, ya tabbatar da cewa Abubakar ne akan gaskiya ko shine yake kan gaskiya. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku, ta iya yiwuwa wasu suna daidai, wasu kuma suna kan kuskure. Ko ya yiwu mu ne muke kan kuskure, ko kuma ta yiwu cewa su ɗin su suke kan kuskure. Idan mu muke kan kuskure, to mu ji tsoron Allah mu dawo. Idan su suke kan kuskure, to su ji tsoron Allah su jagoranci wa al'umma su dawo kan daidai. Wannan shine dalilin da yasa muna roƙo Allah ta'ala ya yi mana agaji, Allah ya shiryar da mu da mu da malamanmu da kuma shugabanninmu. Ko shakka babu, wannan mulki da kuke kallo ta shugaban ƙasa na Najeriya ta fara da matsala. To sai dai muna fatan Allah ya sa matsalan nan akwai alkhairi a bayanta. Amma a yanzu kan gaskiyar magana, in da ka tambaye duk wani ɗan Najeriya, babu wani abin da yake kallo in ban da fitina da sharri da kuma bala'i, ba abin da yake kallo da wasu mugga muggan jarabawa. A duniyan Allah nan babu babban jarabawa. Malam Nuru, kun saka mana abin nan ne dai, wani lokaci kuna ɓata mana dobin fa. Kun buɗe kun ji? A daidai wannan lokaci wadda ake ciki, in da ka tambaye duk ɗan Najeriya yanzu a maimaita zaɓen nan, a saka Tinubu, a saka Atiku, a sake saka ƙuri'a, na tabbata, na rantse da Allah, ko kafara ba dan yi ba, ka san wanda zai haye. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Me yasa? Saboda wuya. Jama'a, babu babban bala'i kaman a ce maka yunwa. Ba babban bala'i kaman a ce maka yunwa. Babu mafi sharrin abu a cikin rayuwa kaman a ce ɗan adam ya ɗauko 'yar mutane ya ajiye ta, ta tsuguna ta aifa masa, kai ko ba ta aihu ba, a ce kana zaune da ita, ta tashi ka tashi, ba yunwan cikinka ne yake damunka ba, nata ne yake damunka. Ba yunwan cikinka ne damuwarka ba, na 'ya'yanka da wanda ka tara a ƙarƙashinka shi yake damunka. Babu abin da ke ɗagawa magidanci hankali kamar abin da ya fi ƙarfinsa ya tashi ya fi, wato abin da ka fi ƙarfinsa ka tashi ya fi ƙarfinka. Babu bala'i kamar a ce wanda ya saba cire kuɗi yana taimaka ma wasu, yau shi kansa yana buƙatan a taimaka masa. Babu fitina kamar a ce maka magidanci, ƙaddara jiya da daddare ba a ci a gidansa ba, ko ba a ci an ƙoshi ba ne, ka samu zuciyarsa tana kwance haka shiru, ya kwanta ya kwanta lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan matsala ya kawo 'yan Najeriya suna ta zuwa asibiti sakamakon hawan jini yana ta buge su. A wannan karo an samu waɗanda ba su da hawan jini sun samu kamuwa. A wannan karo an samu masu hawan jinin kuma yana ta tashi. A wannan lokaci ya jawo mutane sun rage yin wanka. Saboda me yasa? Ana wani irin yanayin da ana kai ana ta kaiwa ke ta kaya. Ai me yasa aka ce wa yatiman za maqraba aw miskinan za matraba, ko miskini matraba? Daga atturabu ne, atturbatu. Atturbatu shine turbaya, datti ake nufi. Idan talauci ta kai talauci, ba yadda za a yi kaga mutum ma ya samu daman da zai yi wanka. A Najeriya ne zaka zo ka samu a arewa, za ga ɗan arewa yana tafiya, ka san mutum da hankali, amma yana tafiya yana surutu. Wallahi a kwanan Inkel ina dawowa daga gona na ga wani, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na tabbata cewa talauci ne ta sa ya ɗan tabu. Talauci ne. Dan yanayinsa, inda za ka zauna da shi kana hira da shi, za a gan shi garau, amma in ka bashi shi kaɗai, tunani ya haɗo masa nan ya haɗo nan ya haɗo, sai ga mutum yana surutu shi kaɗai. Kuma wannan surutu shi kaɗai ɗin nan, ai ina ganin kowa na yi, halama wani kafin ya shigo masallacin nan yayi. Domin haɗa wannan wayoyin da ga wallahi ko a lungu ne da ga mutum yana ta haka, yana haka, yana haka, yana haka, ya shiga garmoda. Ba haka ba ne? Kana zaune da ga mutum ya tsaya ya ɓata shiru yana hahaɗa wayoyi, ai hauka ne. A tambayi Abdu Ibrahim, likitan mahaukata, Allah ya ji kansa. Wallahi ɓangare ne na hauka, talauci ne. To irin wannan rayuwan da muke ciki, kaga dole ne sai mun fito da abin da yake damun mu a cikin rayuwar mu muna bayani. Ina fata mun fahimta. Allah kuma ya tsare mu da maƙiya. Wannan magana su fa ba sa so, ba sa son a yi ta. Ga wani abin da nake son ku lura da shi. Kun san an ba wa gwamnoni nawa nawa, biliyan nawa nawa ne? Biliyan 5 5 ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ba da nawa? Biliyan, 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 bilba, biliyan, ba miliyan ba.
Billion, B billion, ba'un da kisra ta ɗauri lamu, billion, an fahimta? Yawwa. To biliyan 5 ɗin nan, biliyan 5 ɗin nan, wallahi ina maka rantsuwa da Allah, insha Allahu idan ta shiga hannu mai kyau, za a ji daɗi, za a manta da raɗaɗin talauci in Allah ya yarda. Wasu da su samu, wasu kuma da su huta. Biliyan 5 a raba wa talaka ba ƙaramin kuɗi ba ne. Biliyan 1 kuɗi ne. Biliyan 1, 2, 3, 4, biliyan 5. To 'yan Bauchi miliyan nawa ne? Me population ɗinmu 'yan Bauchi? 700 da wani abu ne? Miliyan 700? Miliyan 7 ko? Miliyan 7 da wani abu. To miliyan 7 da wani abu, idan ka zo kai abin da ya dace wa 'yan Bauchi da shi a matsayinka na ɗan Bauchi, insha Allahu Rabbi za a samu abin da ake buƙata. Amma sai dai kash, matsalan ko kun san inda za ta kasance. Eh? To, ba mu dai sani ba. Ya ce an yi kwana da ita, na ce to, ba mu dai sani ba. Eh? An ƙara biliyan 2 a kai. To ya zama biliyan nawa kenan? 7. To biliyan 7 ɗin nan, kamar yadda ka rawaito, biliyan 7, an ƙara biliyan 2 a kai. Biliyan 7, ina ganin biliyan 7 ɗin nan ta fi ƙarfin mudun shinkafa mudu 5, ko ba ta fi ba? Ta fi ƙarfin a raba mana mudu nawa? 5-5. Ta fi ƙarfin ƙananun buhu. Waɗanda za a tura su da kwangila, ku ji tsoron Allah, wannan kuɗi idan kun ci, wallahi kun ci wa kanku musiba ne, ko a duniya ba za ku ga alkhairi ba. Kuma wallahi za ta ƙare, wallahi za ta ƙare. An fahimta? Waɗanda aka ba ku kwangila, ku je ku kawo shinkafa. Asali shinkafan nan za a je a kawo ta ne a matsayin mudu 36, 37, babban buhu, kuma a samu duk wani ɗan jiha, ɗan ƙasa, a ɗauki wannan hakkin san a miƙa masa. Ko ba komai aka baka wannan, ya rage maka wani damuwa da raɗaɗi. Ina fata mun fahimta. To amma abin da ake yi na rasa ganewa, 'yan kwangila sai a je a ɗauki ƙananun buhu, wato ƙananun buhu, ƙananun buhu, sai a je a kawo, sai a je a dinga mimmiƙa wa mutane. Haka wani buhun shinkafa da aka kawo ta buhu 10 a nan masallacin, aka damen da kira, sai da na zo na ga wasu irin 'yan wani abu ne kaman 'ya'yan kuliya hakan nan. Na ce akan wannan ne? Na zata mudu, wato buhu 10n wasu manya-manya ne, ko in ba su kai buhun bakwa ba, to mai cin mudu 80, ai a samu wanda yake, wanda bai wuci buhun Caroline ba, irin mai cin mudu 30 da wani abu ɗin nan. Sai na ga wani ɗan abubuwa, sai na ce kai, sai ya ce ya dai malam? Na ce inna lillahi. Na ce kar ku yadda ku je ku ce kun kawo min buhu 10, ku ce kun kawo buhu 10 mai matsayin buhu 1. Dan buhu 1 ne wannan. Abinda an je an zuzzuba mudu, abinda bai wuce mudu 5-5 ba, mudu 3-3, wani ma an ka fasa shi gashi nan. In ka je ka faɗi wannan, na ce to zan zo in warware, in ce kuma ga irin kalanta, sai mu ɗauko mu zo mu gwada wa mutane. Saboda wannan haɗa mutane faɗa ne. To masu raba wannan, ku ji tsoron Allah, kar ku je ku ɗibi wani buhu wanda bai wuci a saka kuliya a rufe ta a ciki ba, ku zo kuna kawo mutane kuna rarrabawa. A ji tsoron Allah, a raba tsakani da Allah, ku tausaya wa mutane. Na rantse muku da Allah, mutanen da suke kwana da yunwa suna nan da yawa. Mutanen da suka yi haƙuri da ci da sha sai abin da Allah ya ba su suna nan da yawa. Wani ya zo ya same ni a ƙofar gida ya ce, "Malam, yau kwata-kwata babu abin da na ci da ni da iyalaina. In gaya maka abin da muka ci?" Na ce masa eh. Ya ce min tasoyu ya saya kawai ya je kai gidansa suka ci. Tasoyu da ka sani. Na ce tasoyu? Ya ce tasoyu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tasoyu ya je ya saya, ya je ya kai da shi da iyalansa suka ci. To kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Ana zaluntar ɗan ƙasa, ana cutarsa. To wannan fa ya samu kuɗin da zai ci tasoyin ne. Akwai wanda tasoyin ma baya da kuɗin da zai saya. Suna da yawa, suna da yawa.
A hanya a Wunti na zo zan wuce, sai na ga mata, sai da na tsaya na musu nasiha. Na ce, "Ku ji tsoron Allah, me kuke a nan?" Sai suka gaya mun. Da suka gaya mun, sai na ciro naira 1000 sai na rarraba musu. Ba kuma kuɗina ba ne, ba na ubana ba ne, ba ni aka yi in ba su. An gane ku? Kar wani ya ce na yi riya. Yawwa. Wanda ya bayar ɗin ma baya son a faɗa, shi dai ya yarda ya amince da ni in je in yi abin da ya kamata da mutane. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Amma wannan ya zama wajibi, dole sai mun faɗa don a yi masa addu'a. Za mu masa addu'a daga ƙarshe. Allah ya saka mishi da alkhairi. A nan, a ƙarƙashin wannan shine muna kiran masu hali waɗanda muka zaɓe su, ku ji tsoron Allah, ku tausaya. Domin wallahi duk wanda muka zaɓe shi, na rantse da Allah, miloniya ne. Yana da halin da zai iya taimakawa. Yana da halin da zai iya taimakawa. Akwai wani, wato, audio da aka turo min a WhatsApp, wani ɗan Malaysia wanda yake ɗan Najeriya da ya je zauna a Malaysia, ko karatu ya je yi. To a can yake bayani, yake cewa in ana cikin talauci ba gwamnati ne take taimakawa ba, masu hali ne suke zagewa su cire kuɗinsu su dinga taimakawa. Masu hali ne suke neman kuɗi da hannunsu su dinga taimakawa junansu. Yanzu masu halin da muke kewaye da su a cikin kewayenmu ko ina, da wane kai kawo kaza, wane kai kawo kaza, wane kai kawo kaza, ku duba a muku list ɗin gidajen da ya cancanta ku je ku taimaka musu. To sai ku je ku yi wannan ƙoƙarin, ku je ku taimaka musu. Mutum cikin dare yana zaune sai ya ji an kawo masa buhun masara, kuma za su iya wannan abun ba tare da wani abu ya jijjiga su ba. Ina fata mun fahimta. Za su iya irin waɗannan ƙoƙarin ba tare da komai ya taɓa su ba, a cikin kuɗin da sun tara shi wa magadan da ba za su musu addu'a ba. To ka ga mutanen da suke rayuwa da talauci, ka je ka samu mutum yana da daddare ya kulle ma gidansa, a kwankwasa sai ya fito, sai ya ce to ƴan dako da su shige, sai a shiga masa da buhun masara ko buhun shinkafa a ajiye masa. Masu kuɗin nan suna da wannan halin. 'Yan siyasanmu su sa a yi musu list, su haɗa kansu su yi gidauniya. Idan sun haɗa kansu suka yi gidauniya, su fitar da wasu buhuna a kakkasa su, a yi list ɗin gidaje, a samu masu amana. Ko a nan ma in aka zo zan ba da amanan almajirai na waɗanda za su taya, lallai sai an yi abin da ya kamata. A taya, lallai sai an yi abin da ya kamata. A dage, sai a ɗiba dukiyar mutane da suka bayar, a kai wa mutane inda suke. Kowane gida a je a yi sallama. Sai ka kulle gidanka da daddare don sirri ma, a ce gashi nan, amma ja bakinka kai shiru. A baka kai da iyalanka. Sai ka ga mutum yana tashi garau-garau. To amma har an shiga cikin fitinan, da a fita a cikin fitinan, babu abin da suka yi tunanin su yi. Sai dai Jamilu Barada, Allah ya saka mishi da alkhairi, ku ce amin. Shi ai ya fita daban a cikin mutane. A gidansa yana iya ƙoƙarinsa, muna samun labari da irin ƙoƙarin da yake yi. Ni ba bai kawo mun ba, kar wani ya ce ya kawo. Bai kawo ba. Amma na samu labarin yana ƙoƙari, yana kaiwa, yana tattaimakawa mutane. Allah ya ƙara mana ire-irensu. Shi kan in Allah ya so yadda nan gaba in dai ya ci gaba da irin wannan ɗabi'a, zai je gwamnan jihar Bauchi insha Allahu. Allah kuma ya tabbatar. Domin mutanen kirki su muke buƙatar su mulke mu. Wanda za ka gaya musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kuma ya ji ya ɗauka, ka kuma ba shi shawari, kuma ya ji ya ɗauka da aya da hadisi, to me dai sa ka masa raddi irin wannan? Me dai shiga tsakaninku? Ai babu. Ina fata muna fahimta. To irin waɗannan su ne muke buƙata, 'yan siyasan da ba za su saka riga mai aiki ya dame su ba, ko babbar riga ko ka ga abin nan. Muna buƙatan 'yan siyasan da za su dinga ɗabi'a irin na Zulum. Kun ga Zulum yana yawo tsakankanin talakawa, a daidai war haka irin abin da Zulum yake yi, wallahi bana jin akwai talauci a cikin Maiduguri irin yadda muke fama da ita a nan Bauchi. Babu, ko akwai? To da haka muna fatan Allah ya taya shi. Shehu Buba ma ya yi ƙoƙari. Shehu Buba bai kawo komai a nan ba, amma muna masa wato ƙarfafa gwiwa. An fahimta? Ba kuma ina faɗa dan cin hanci ya kawo ba ne, a'a, muna yi ne dan in ka yi mu faɗi abin da ka yi. Ina fata mun fahimta. Shehu Buba ya yi ƙoƙari kuma ya rarraba, an kakkai wa mutane, an rage musu raɗaɗin talauci. Wanda wannan abin da ya yi ɗin haka ake buƙatan 'yan siyasa su zage su yi. To ina sauran suke? Ina sauran suke? Waɗanda suka yi shiru ɗin, me suka yi? Sannan akwai wato Ba na son in yawaita ambatan mutane waɗanda suke ƙoƙari akan irin wannan. Akwai wani mutumi ma a cikin kewayen mun nan, in na ambaci sunansa ina tura masa mutane suna yawaita zuwa suna masa kwaram, suna damunsa. Shi ɗin kuma ba gwamnati ba ne, shi yasa na daina ambatan sunansa. An gane, shine wanda ya saka mana solan nan, kuma ya yi mana wasu da yawa cikin aikace-aikace, kuma ya shimfiɗa ta wannan sallayan nan da kuke zaune a kai dadduman nan, shine Alhaji Bala Manaja. Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa tausayi da imani, Allah ya ƙara masa daraja. To waɗannan masu ƙoƙarin su ne ya kamata a dinga musu addu'a, a dinga musu kuma fatan alkhairi akan ƙoƙarin da suke yi. So tari mai karantarwa idan ya zo yana irin waɗannan, to jahilan cikinmu sai je suna zagin shi, su ce kwaram yake yi, su ce kaza kaza kaza. Na ji Asadus Sunna irin zagin da ya sha yana bayani, ya ce to zagin da ake sha, to za a ci gaba da bayani akan masu ƙoƙari don su ci gaba da ƙoƙarinsu. In ka yi zagin ma, ai ka jima ba ka yi ba, ci gaba da shi za ka yi. Allah ya shiryar da wawayen cikinmu, Allah ya shiryar da waɗanda ba su gane ba. To da haka muna kira wa masu mulki da su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Ko da gwamnan Bauchi da aka bashi wannan kuɗin ya zo ya raba, in har Allah ya taimake shi ya yi tsayuwan daka, aka fidda wannan biliyan 5, aka ƙara da ƙarin da ya ce zai yi biliyan wato 2, ya zama biliyan 7, sai muka ga abin ya wadata, an samu masu tsoron Allah, masu imani, an cire 'yan siyasa mugga, la'anannu, tsinannu, marasa imani, kwaɗayayyu, ɓarayi, burage, aka cire su, aka kauda su, sai aka samo malamai masu imani, masu mutunci da wasu dattawa aka ɗaura su. To wannan mun san cewa za a yi rabo a taimaki ɗan Bauchi, kuma ana tausayin ɗan Bauchi. Tun da zaɓe aka yi, ya kamata a tausaya ma waɗanda suka yi zaɓen nan, don bai kamata mu yi ta zaɓe ana barin mu a baya ba. Mu zaɓa a wurgar da mu, mu zaɓa a wurgar da mu, mu zaɓa a ci mutuncin mu, mu zaɓi wato ciyaman, mu sake zaɓen ɗan majalisan jiha, mu zaɓi na tarayya, mu zaɓi senate, reps, waye, duk ga su nan. Mu yi ta zaɓen su, su je ana ba su miliyoyin kuɗi suna ci su kaɗai, mu kuma muna kwana da yunwa ba. Wannan bai kamata ba, dole ne a kira ku, ku tashi ku yi. Na rantse da Allah, nan ma muna gargaɗi ma waɗanda aka zaɓe su. Dan zo in kira sunan kowa wanda aka zaɓe shi, mu ce me ka yi wa al'umma da ake jin yunwa. Wannan kam kar wani ya bani haƙuri. Yawwa, a na yi tokaciya ne ai. A yi haƙuri kace, waye ce in yi haƙuri? Waye ce in yi haƙuri? PA su ne ko? To, ba abin da ya haɗa su? To, gaskiyar magana, kun ga shirun nan da ake yi, shi yake jawo wa mutanen nan suke barin mutane a cikin wani yanayi. Za ku je ku dangwala haka kawai a tura mutum ɗaya, a je ana tara masa miliyoyin kuɗi yana ci shi kaɗansa ne. Ya kamata haka? Ai bai kamata ba. Alal aƙalli albashinka na wata 3 ka mai da shi kawai wa al'umma. Akwai faɗuwa a ciki? Su wa suka zaɓe ka? Ba su ba ne? Ba mu muka zo muka yi ta kira a zaɓe su ba? To ya kamata su fidda dukiyarsu da kyau, su taimaki al'umma. Akwai allowances, akwai wasu kuɗaɗe. Allah ya sa kuma ba wai shugaban ƙasa ya ba su cin hanci ne don su ji daɗin murƙusa ɗan arewa ba. Eh mana, dan wannan ɗan kuɗin da aka babba wa gwamnonin, Allah ya sa ba wai a da a murƙusa mu ba ne, sannan in su da su yi magana ana jin tsoron barazanansu a toshe su da shi. Allah ya sa an yi ne tsakani da Allah don a taimaka wa al'umma. Allah kuma ya kawo mana agaji, Allah ya taimake mu. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna addu'a wa mai Alfurqan TV, Abu Aisha, Malam Ibrahim. Allah ta'ala ya ƙarfafa shi, Allah ya taimaka mishi. Ku je cikin YouTube ku dinga subscribing ɗin wato channel ɗin shi na YouTube, domin akwai fa'ida, yana wakiltan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana abubuwa da yawa wanda suke fa'idantar da al'umma. Allah ya ƙarfafa shi.
Kuma na ga wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda suka ta ɗaukan account ɗinsa suna bashi, yana tura wa mutane wato abubuwa na taimako da abinci. Ya yi wa'annan abubuwan, Allah ya taimake shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan shine tunani mai kyau. Sannan akwai wanda ya turo min naira 100,000, wadda wannan kuɗi da ya turo aka rarraba wa mutane. To insha Allahu rabbi, waɗanda suke zaune a cikin masallacin nan sun shaida da haka. An gane? Yau ɗin nan da asuba bayan mun tashi karatu ma sai da muka sake rarrabawa mutane. Akwai wanda ya samu 10,000, akwai wanda ya samu 3,000, akwai wanda ya samu 1,000, akwai wanda ya samu dubu kaza, akwai wanda ya samu gwargwadon abin da Allah ya sa. Akwai wanda ma almajiran nawa sun raka ni har gidajensu muka je muka kai. Akwai wanda kuma na je cikin gidajensu na je na ba su. Akwai mata da na same su akan hanya kuma na ba su wannan kuɗi, na tattaimaka musu. Na faɗa ne, inda ni na yi ba zan faɗa ba. Ina faɗan wannan magana saboda wanda ya ba da kuɗin ba zai so a faɗa ba, kuma bai so a faɗa ba. Amma ni kuma na fi jin daɗi in fito in faɗa cewa an ba da kuɗin kuma ga abin da na yi da shi. Ina fata mun fahimta. Alhamdulillahi, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. An gane? Ya sake kuma daɗo naira 50,000. Ina fata mun gane. To wannan kuma wanda ya yi wannan abu malami ne wanda ya yi karatu a jami'a ta Madina, ga ilimin ga kuma son ya yi aiki wa addinin Allah. Ina fata mun fahimta. Kuma alhamdulillahi, duk wannan kuɗi da kuke ji gabaki ɗaya, babu wani abu face mun riga mun rabar kuma tsakaninmu da Allah da kuma waɗanda muka yi harkan tare da su. An fahimta? Yawwa. To muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Baki da baki muka yi da shi, kan na faɗa in yi shiru. Ya amince da ni, ya amince da ni, ni in yi abin da ya kamata. Ni kuma tun da ya turo ya yi wannan, to ni kuma na fi jin daɗin in faɗa. Ba ina faɗa ne don a'a riya ko a'a don wani abu ba ne, a'a, ina faɗa ne don in ƙarfafa ma wasu waɗanda za su yi irin wannan ƙoƙari su zage su yi wannan ƙoƙari, saboda mutane suna cikin talauci, suna cikin yunwa. Ina yin addu'a a daidai wannan lokaci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ku ce amin. Allah ya ji kan mahaifansa in sun rasu. Idan suna raye, Allah ya sa su cika da imani. Shi kuma Allah ya ƙara masa imani da tausayi, Allah ya ƙara masa ilimi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma abin mamaki, ba ɗan ƙasan nan ba ne ma kwata-kwata, ba kuma nan kusa da ƙasan ba ne, ƙasa ce daga nesa wannan bawan Allah ya yi wannan ƙoƙari. Ina fatan Allah ya saka mishi da alkhairi a duk yadda yake, Allah ya taimake shi kuma Allah ya dafa masa. Duk wanda ya aikin alkhairi, dole ne da mu fito mu faɗi abun da ya na aikin alkhairi kuma mu yaba masa. To Allah ya yaba masa, Allah ya gode masa. Wannan abun da ya yi, matsayin da yake kai a wajen da yake aiki, Allah ya ɗaukaka shi domin Allah ya gwada darasi wa duniya da shi. Allah ya sanya alkhairi a cikin gidansa, Allah ya sanya alkhairi a kan iyalansa, Allah ya yi albarka wa ‘'ya'yayensa, Allah ya ɗaukaka shi. Abinda muka roƙa mishi, to Allah ta'ala ya yi wa duk waɗanda suke taimakawa kamar Shehu Buba da kuma wannan wa yake da suna Jamilu Barade, Allah ya yi albarka kuma wa Alhaji Bala Manaja, babban jigo a cikin wannan masallaci wajen taimakawa. Allah ya ƙara mishi ɗaukaka. Kuɗin da aka kawo wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi, to muna masa addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya bashi sa'a ya isar da ita kan talakawansa da Allah ya ɗaura masa. Allah ya cusa masa tsoron Allah, ya tuna da kwanciyan kabari, ya ɗauki wannan kuɗi ya taimaka wa al'umma. Addu'a ne mai kyau aiko? To Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da ƙarfin imani akan dukiyar da ya samu. To Allah ya danna idanunsa akan wannan kuɗi, ya taimake shi cikin arzikinsa, ya ƙara wata ma ba biliyan 2 ba ta zama biliyan 5, a taimaki 'yan jihar Bauchi da suka taimaka suka dangwala masa har ya kai wannan matsayin. To muna roƙon Allah ya danna zuciyarsa, kuma muna ba shi shawari, kuma muna ba da shawari da ƙarfin murya cewa don Allah ya sani waɗanda suke kewaye da shi sun ci sun ƙoshi, babu matsala. Mu ya zo nan akwai Abu Sumayya, ya ba da biliyan 2 duk da ya raba ta daidai gwargwado. Ko ba zai raba ba? Zai raba. Ina fata mun fahimta. Akwai mutanen kirki suna ko ina, a zo a kawo musu su je su raba. Ina fata mun fahimta. Yawwa, mu ba mu buƙaci nan ba balle a ce a to Allah ya ba mu sa'a. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.